صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai girma wanda muka saba kawo muku abubuwan da suka faru a Karbala tun daga ranar da su Imam suka taso daga Madina suka zo har Karbala har suka yi shahada. A zaman makin da ya gabata mun yi maganganu akan yadda Imam Hussein ya yi shahada, da yadda Ahlul Baiti suka yi shahada, da yadda 'yan uwan Abul Fadl Abbas da shi kansa Abul Fadl Abbas ya yi shahada, har muka zo lokacin da za su tafi zuwa Kufa. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, akwai 'yan uwa wanda za su gabatar muku da kansu insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Zainab Mustapha Sa'id.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Zainab Muhammad Mukhtar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Fatima Mustapha Sa'id.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Fatima Musin Abubakar.
Masha Allah, masu kallon mu yau Zainabiyat ne a wajen. Ga Zainab ga kuma Fatima. Kuma daman shirin namu akan irin dauri ko kuma in ce irin gudunmawa da Sayyida Zainab ta bayar bayan waƙi'ar Karbala, har daga lokacin da suka taso daga Karbala suka tafi Kufa, daga Kufa suka tafi Sham. Za ku ji irin yanda Sayyida Zainab ta ba da gudunmawa. Kuma a tare da mu kada na manta akwai auta, domin na san da a ce ranar irin maulidi ne ko wani abu da tuni ya magana. To da yake yanzu a cikin kwanakin Imam Hussein ne kuma ana cikin haƙuri, to dole ina ga yana so ya nuna min shi ma ya fara koyon haƙuri daga cikin abubuwan da ake koya. Ko auta?
Ya Yasir.
Na'am auta.
Waɗannan kwanaki kamar yadda kowa ya sani, kwanaki ne na juyayi.
Na'am.
Kaga ba a cika magana a cikinsu.
Shi yasa kai shiru kenan ba kai magana ba.
Shi yasa ne shiru zaman masu biyayya.
To ai na zata ma irin abubuwan da ake faɗa an ce Imam Hussein yana da haƙuri, Sayyida Zainab tana da haƙuri, shi yasa kai ka fara koyon haƙuri.
Eh, shi yasa kaga mutum ya zama mai biyayya, ya zama masu tarbiyya.
Ai abu ne mai kyau mutum ya zamanto mai haƙuri. To manyan gobe su Malama Zainab da su Fatima, a karatuttuka ko zaman makin da muka iya gabata akwai maganganu da yawa da muka yi, kuma yau gashi muna yi, Allah ya albarkace mu, yau muna da Zainab Zainab har guda biyu, ga Fatima Fatima guda biyu, ga kuma irin gudunmawar da Sayyida Zainab ta bayar a wannan waƙiya ta Karbala. Muna fatan za ku yi koyi daga cikin rayuwarta, duk da na san dai an yi. To yanzu daga cikin rayuwar Sayyida Zainab, wace irin abu kuka karanta wanda kuke so ku ringa yin sa a rayuwa, wanda ma kuke yin sa yanzu, wanda za ku gaya masu kallo su ma su koya daga gare ku, domin su ce ai mun ji wata wadda take sunanta Zainab, to saboda sunanta Zainab da ƙaunar da take yi wa Zainab ta ce ta koya abu daga wajen Sayyida Zainab Imam Ali. Ina fata ai da kun san dai Sayyida Zainab ko kuma kun san wasu kyawawan ɗabi'u nata. To za ku ɗan kallo ma su so ku gaya musu wani irin kyawawan ɗabi'u ko koya daga wajen Sayyida Zainab.
A cikin wahala mu zama muna da dauriya irin Sayyida Zainab.
Yawwa, watakan a cikin irin wahalhalun da ake suka faru na tahammul da Sayyida Zainab ta yi, irin ta iya juriya da wahalhalun da ta sha tun daga Karbala, to ya zamanto mu ma idan muka shiga cikin wata masifa kada mu ringa kuka, kada mu ringa ihu muna cewa mu yanzu ba mu da wanda zai taimaka mana, sai mu koma mu duba rayuwar Sayyida Zainab ko sai mu ga Sayyida Zainab ya ta yi rayuwa lokacin da aka kashe mata dan uwa. Na'am.
Haka ne, kaga mutum ba ya zama iya kukan kaɗai ya iya ba.
Yawwa, ya ringa koyi da irin abin da Sayyida Zainab suka yi ko?
Sosai, ya kasance mai juriya shi ma da tahammulin masibobi.
Ahsantum, ahsantum. Ka ce irin idan lokacin da Sayyida Zainab aka kashe mata dan uwanta, aka kashe mata Abul Fadl Abbas, ga irin masifin da aka zo a kona musu irin tantunan da suke ciki, duk ta iya yin haƙuri, ta iya juriya, kuma ta zamanto ita ce jagora ma a lokacin take tafiyar da dukkan al'amura ko?
Kaga da ba ta yi haƙuri ba da komi ya rikirkice a wannan
Sosai da sosai. To Fatima, ke kuma me ake ce?
Kuma ya Yasir ko da ba ta iya kula da kanta ba, kaga da har yara da sauran waɗanda aka.
Bari gurin da waɗannan azzaluman sun yi musu munanan abubuwa.
Sosai da ai duk gaba ɗaya ma guduwa za su yi, kowa zai tarwatse, amma ta iya tattara su. Yanzu misali auta, a ce a irin wannan a Karbala, a ce kana nan wajen, sai aka zo bayan an zo an kashe Imam Hussein, an kashe Abdul Fadl Abbas, Ali Akbar da gaba su Alƙasim, da an kashe su da sahabban Imam Hussein. To yanzu sai ya rage kawai saura mata, sai kuma kai ɗan auta ɗan ƙarami a wajen nan. To ya za ka yi a wannan wajen? Sai aka zo za a ƙona tantin na, an ƙona shi. Guduwa za ka yi ka tafi ko kuma me za ka yi?
Ya Yasir, ai shi kaga ɗan ƙaramin yaro bai iya yaƙi ba, amma kaga tunda akwai irin su Sayyida Zainab za su taimaki yara ƙanana.
Yawwa, to kaga irin wannan wajen ne Sayyida Zainab ita ma ta ba da gudunmawarta, domin ta kula da dukkan sauran waɗanda suka rage.
Dukkan ƙananan yaran da suke gurin.
Sosai da sosai. To Fatima, me zaki ce mana?
Mu zama masu tausayi kamar yadda Sayyida Zainab take da haƙuri da tausayi.
Ta zamanto mai tausayi ba? Za mu zo a cikin darasinmu na yau, za mu nuna irin yadda Sayyida Zainab take gabatar da buƙatar wani kafin tata. Za mu zo za mu faɗa, amma kafin mu zo ita ma ga su Zainab ya na su ma. Zainab, me za ki ce mana?
Zan muna da jura akan gaskiya, masalan kamar yadda ita take yi, taka ta faɗi abin gaskiya akan abin da ya faru musu. Ta zama kana da jur'an faɗi.
Yawwa, ya zamanto in dai gaskiya ce za ka iya faɗa a gaban kowane ne, ba ka jin tsoro, kada tsoro ya hana ka faɗar gaskiya. Masha Allah.
Kaga ya Yasir, in mutum yana jin tsoro, kaga ba zai iya faɗin gaskiya ba.
Sosai da sosai. Shi yasa wai mutane ana cewa wai ka ji kunya, ka ji kunya, kada ka ji kunya a waje guda uku ko? Wane ne zai iya faɗa mani? Akwai wasu waje guda uku da ba a so mutum ya ji kunya. Shine na farko menene? Wajen neman ilimi. Sannan wajen me aka ce? Wajen faɗar gaskiya shi ma.
Ya Yasir, kaga kenan in mutum bai san abu ba, kar ya ji kunya ya yi tambaya.
Yawwa, idan yanzu kana karatu baka iya abu ba, baka gane abu ba, sai ka ce ba in ji kunya ba zan, na ji kunya ba zan iya tambaya ba. To a wannan wajen kaga ai ba ka cuta.
Kanka ka cuta ya Yasir.
Yawwa, to kaga wa zaka tambaya? Ya kamata ka cire wannan kunya sai ka tambaya. Sai aka ce kada ka yi me? Kada ka ji kunya a wajen nan. Sai wani waje ne aka ce?
Ka gani ma ya Yasir ko a makaranta in ban gane ba ina tambayan malam.
Yawwa auta, ice ku kuma dai idan ba ku gane ba kuna tambaya. Kada ku ji kunya a wajen da za ku yi tambaya, domin idan ba ku yi tambaya a makaranta ba ina za ku yi? Idan kuka ce kun ji kunya ba ku yi tambaya ba, kun ga ai akwai matsala. Wanda ku cire kunyan nan sai ku tambaya.
Haka ne, haka ne.
To sai kuma ina wajen faɗar gaskiya. Kada ka dan kana jin kunyar wani mutum na gaban ka sai ka ce ai ba za ka iya menene ba, ba za ka iya gaya masa gaskiya ba. To gaskiya nan ma za ka iya me? Za ka iya cutar da kanka. To wanne ne na uku? Ba mu bari 'yan kallo sa gaya mana. Yanzu mu tafi. Me kika gano daga cikin rayuwar Sayyida Zainab?
Mu daina goyon bayan azzalumai.
Yawwa, rashin goyon bayan azzalumai. Mun ga yadda Sayyida Zainab ta tsaya tsayin daka, bata goyi bayan azzalumai ba. Duk da irin abubuwan da ta gani, an kashe mata ɗan uwanta wanda take so duk duniya, wanda babu wani wanda ya kai shi daraja a wannan lokacin. Imam Hussein babu wanda ya kai shi girma, babu wanda ya kai shi daraja, babu wanda yake ɗan ƴar manzon Allah a wannan lokacin sama da shi. Shi ne kada ya rage, amma kuma aka zo aka kashe shi. Ta sallama? Bata sallama ba.
Bata sallama ba.
Aka zo aka kashe mata wanda take gani shine kamar gatanta, shine wane ne? Abul Fadl Abbas. Shine kamar wani jigo nata, shi ma aka zo aka yi mata, aka kashe shi. Aka kashe mata ƴan uwa da ƴaƴan ƴan uwa gaba ɗaya. Duk suna ina? Duk sun tafi, amma bata iya sallama ba, ta iya riƙewa. Menene hadafinta? Abu kawai ta isar da wannan saƙon ko?
Bayyanar da gaskiya da saƙon Imamu Husaini.
Wani saƙo ne? Yawwa, saƙon Imam Hussein kuma saƙon Allah ne, saƙon manzon Allah ne. To masu kallon mu, a yau za mu tashi, in ba ku manta ba a zaman da ya gabata mun yi magana akan cewa Ahlul Baiti bayan su Imam Hussein sun yi shahada, sannan kuma an zo an ƙona tantinsu, an baza masu, wayancan sun yi can, wayancan sun yi can, amma duk da haka Sayyida Zainab ta tattara su suka haɗu waje ɗaya suka zauna. To amma me ya faru? Shin da aka gama wannan yaƙi na Ashura, shin an bar su ne kowa ya tafi? A'a. Ko kuma a'a, kawai an zo an yi musu wani abin. Abin da ya faru a ranar 11 ga watan Muharram a wannan shekara ta 61 bayan hijira, Umar bin Sa'ad ya yi umarnin duk wasu wayanda aka kashe, ma'ana duk shahidan da suke a ɓangaren rundunar Imam Husaini, Me aka yi musu? Kun san ko me aka yi musu? Cewa ya gaba ɗaya je a yayyanke kansu. Dama in ba ku manta ba, ai akwai wani la'anannen Allah, wani tsinanne wanda mara albarka, mara kunya, baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar manzan Allah, bai ji kunyar hawa kan ƙirjin Imam Husaini bai ya datse masa kai. A cikin kuwa ne ya san sunan shi?
Shim.
Yawwa, Shimr bin Zuljawsh shine ya datse kanwa kan Imam Husaini. To akwai kuma sauran ya aka yi da su, su ma sai aka bi su gaba ɗaya aka saro kansu. Sannan sai aka zo za a tafi da su. To kafin a tafi da su ɗin, akwai wani mutum ɗaya wanda ba a sare kansa ba. Wane ne ya san shi? Kun san ko wane ne? Mu tambayi 'yan kallo. Akwai wani mutum ɗaya wanda za a fara yaƙin Ashura, yaƙin Karbala, za a fara tsakanin rundunar Imam Hussein da rundunar Yazidu. Wani mutum ɗaya wanda ya hana su Imam Hussein su sha ruwa, ya hana su su wuce, ya hana su kuma su koma. Sannan kuma sai daga baya sai ya zo ya rasa yadda zai, ya shiga cikin wani yanayi yana ta kyarma. Kun san me ya kyarma? Yana ta rawar ɗari, jikinsa ya kasa samun nutsuwa, zuciyarsa ta kasa samun nutsuwa, yana so ya kasa, yana so ya tsaya tsaka-tsaki, tsaka-tsakin wuta da aljanna, yana so ya zaɓi wuta ko kuma aljanna. Sai ya to yake cewa, sai wani yake tambaye sai yake cewa, ya nake ganin ka a rikice, ka kasa samun nutsuwa, gaba ɗaya ka rikice? Yake cewa wallahi ina zaɓar wa kaina wuta ko aljanna ne. Wane ne wannan? Yau ga tunan Fatima za ta gaya mana.
Hur.
Hur bin Hur ko? Yawwa, to Hur shine kadai wanda ba a sare masa kai ba. Kun san me yasa ba a sare masa kai ba? Saboda abu ɗaya. Akwai kabilarsa da ta zo sai take cewa mu muna son ɗan uwanmu a bamu shi a haka. Suka nemi alfarma ne ko kuma aka ce ma yaƙi, aka tsaya aka yi ta ja'in ja tsakanin, suka karɓi me, suka ɗauki gawar ɗan uwan sai suka je suka binne su a can. Yanzu kuwa je Karbala a cikin haramin Imam Hussein za ku ga akwai ɓangaren da za ku ga akwai haramain ko? Haramin Imam Abul Fadl Abbas a can, haramin Imam Hussein shi ma a ina? A nan wajen. Idan kuwa shiga cikin haramin Imam Hussein za ku ga akwai wajen su wane ne, Aliyu Akbar da su sauran shahidai duk ga su nan. Yawwa, auta ko ka taba zuwa ne?
An taba zuwa da mu lokacin Aka je da mu muka yi ziyara.
Masha Allah. Ka ce kai ma ka yi tattaki dai.
An taba zuwa da mu tattaki.
Masha Allah.
Sannan ba mu je da su Bala ba.
Allah sarki, Bala har yanzu ba su da daga tafiya ba.
Sun da suka tafi ba su dawo.
To Allah ya da su lafiya. To a wannan lokacin in kowace za ku gani ga anan ga shahidan Karbala, 'ya'yan Imam Husaini da sahabbansa, ga Abul Fadl Abbas, amma ina Hur? Za ku ga kabarin Hur baya cikin wannan haramin gaba ɗaya, a can wani gefe aka sashi. Saboda me? Kabilarsa, 'yan uwansa sun ɗauke sai suka je suka kai shi ina? Can gefe. Za ku gani ko da daga haramin Imam Husaini za a tafi, wasu sai sun hau mota ma sannan za su je wajen da Hur yake. To wannan abin ya faru. To bayan an yi wannan abin, to su wa'yancan in ba ku manta ba, ai Imam Hussein yana cewa kafin a fara wannan yaƙin yana ce musu, yana musu nasiha, yana musu wa'azi, ku tuba ku koma ga Allah, kada ku yaƙe ni. Idan har takobi ta shiga tsakanin mu da ku, to lalle menene, kun zama wata al'umma, mu ma kuma mun zama me? Mun zama wata al'umma. Me yake nufi? Kun zama wani addini daban, ni ma kuma ina cikin addinin musulunci. Saurare shi ba. Amma abin da zai baku mamaki, kun san me ya faru? Wai bayan an gama yaƙi sai Umar bin Sa'ad sai ya umarnin a tattara gawawwakin ɓangaren Yazidu. Sai aka tattaro su, aka yi musu sallah, aka binne su. Wai su a matsayin menene? A matsayin musulmi. To yanzu in ban da rashin kunya, ban da rashin hankali da wawanci, waɗanda suka yaƙi Imam Husaini su ne kuma ake ganin su ne musulmai? Yanzu abin a hankalce zai karɓu? A tunani in ban da rashin kunya ma ya za a iya yi? Sun san wane ne Imam Husaini? Sun san wane ne? Ko mu gashi mun san wane ne Imam Husaini ko? Imam Husaini shine wane ne? Dan Sayyida Fatima ko? Dan Imam Ali. Jikan manzon Allah na nawa? Waye zai faɗa mana? Jikan manzon Allah ne na nawa? Na biyu ko?
Bayan Imam Hassan sai wa? Sai Imam Husaini, sai Sayyidawa, Sayyida Zainab. To amma duk ba su ga wannan ba. Shine menene jirgin tsira? Me yasa annabi yake ce masa jirgin tsira? Duk wanda ya riƙe hanyar Imam Husaini to fa ya tsira. Menene jirgi? Me yasa Imam Ali, annabi ya kwatanta Ahlul Baiti da jirgi, jirgin tsira? Ku saurara, menene ala inna matsala Ahlul Baiti fikum menene mislu safinatu nuh man rakibaha naja wa man takallafa anha gariqa. Yake cewa ya ku sahabbai na, ku saurara, ya ku al'ummata, ya ku duk wanda saƙona zai je zuwa gare shi, da mu da waɗanda suka yi zamani da manzo Allah da waɗanda za su zo nan gaba, annabi yana gaya mana, yana cewa ku saurara, ku saurare ni da kyau, ku yi tunani. Lallai matsayin 'ya'yan gidana ko kuma kwatankwacin 'ya'yan gidana a cikin ku kamar menene? Jirgin annabi Nuhu ne. Kusan jirgin annabi Nuhu ai menene ya faru da al'ummar shi? Duk wanda ya hau cikin jirgin nan ya tsira ko? To sai yasa annabi shi ma sai kwatance da jirgin annabi Nuhu. Duk wanda ya hau jirgin nan, duk wanda ma'ana ya bi Ahlul Baiti to ya tsira. Mun ga yanzu dai Hur da yana cikin wa? Yana cikin waccan rundunar, sai ya dawo cikin rundunar wa? Rundunar Imam Husaini. Ya tsira ko bai tsira ba? To su kuma wayannan da ba su bi shi ba sun tsira?
Sun halaka.
To yanzu mu muna a matsayin mu na yara, me ya kamata mu? Sai mu buwa.
Kaga mu ma sai mu bi jirgin Imamu Hussein.
Yawwa, kaga shikenan sai a ɗebe mu. In aka ɗebe mu a jirgi fu sai ina? Sai wajen manzon Allah. Wane ne a cikin ku baya so ya ga annabi? Duk a cikin mu wa kuka fi so ku gani a duniya? Wa kuke so ku fara gani? A annabi muke so mu fara gani. To in dai kana so ka ga annabi.
Su ma yara na gida suna so su hau jirgin Imamu Hussein.
Yawwa, to yara na gida, duk wanda yake so ya je ya hau jirgin nan to ya ƙaunaci Imam Husaini. Domin in ka ƙaunaci Imam Husaini lallai za ka shiga cikin jirginsa, kuma idan ka shiga cikin jirginsa to lallai zai kai ka zuwa ina? Wajen manzan Allah, wajen ɗan uwansa Imam Hassan, wajen 'yar uwarsa Sayyida Zainab, wajen mahaifiyarsa Sayyida Fatima. Wane ne baya so ya ga Sayyida Fatima? Wane ne baya so ya je gaban Sayyida Fatima ya zauna? Ai aljanna ka samu a ce kana tare da Imam Ali, kana tare da manzan Allah, kana tare da Sayyida Zahra, ai ko dan aikinsu ne ni in zama ko kuma ai za ku zo ku zama yan aikin. Da a baki aljanna, da a baki kuma aljanna da take da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein, a ce ku zamanto yan aikinsu, wanne za ku zaɓa? Yawwa, kun ga za ku zauna a kusa da imam ne ko? To Allah ya tabbatar da mu akai. Bayan an gama komai ya zo ya an yi musu sallah, an bubbinne su, an tafi ya akai. To amma me isa idan har musulmai ne, me isa ba su je sun binne wannan ba ɓangaren su Imam Hussein? Kun san me ya faru? Kafin a yi musu komai, bayan an ciccire musu kai, shin an bar su a haka? Ba ban kawo ba. Sai aka ringa bi, aka ringa sukuwa da dawakai. Kun san sukuwa ai? Kun san doki? To doki haka aka hau kan dokin nan suka ringa gudu akan wannan gawawwakin jikunan nan na me? Na shahidai. Suka ringa sukuwa akai. Shine abin zai baka tausayi. Bayan an gama sai aka zo kuma aka ce za a kama su. Bayan an kama su, in ba ku manta ba, ai Imam Zainal Abidin akwai wani abu da aka sa masa aka ɗaɗɗaure shi da shi ko? Menene ma?
An sa mishi sarƙa.
Yawwa, akwai wata sarƙa da aka sa masa ko auta. Ya ma sunan sarƙar? Sunanta jami'a ko?
Aka ɗaure mishi da wuya da
Yawwa, da hannu. To aka ɗaure shi kamar me? Kamar wani bawa za a tafi da shi. To amma kafin a tafi da shi,
Suna cewa sun kamo ganimar yaƙi.
sosai da sosai. Kun san bayan an gama daman kafin a fara yaƙi, ai sai da Zainab ta bawa Imam Hussein wani amana da sai da Zahra ta bata, ta ce idan kin ga ɗan uwanki babu kowa a kusa da shi, babu wanda zai taimaka masa lokacin da zai tafi, to ki kiransa ki bashi wannan amana. Auta, ka tuna wannan amana da ta bashi?
Ta zo ta sumbace shi, sannan ta ba shi wani kyalle.
Yawwa, sannan zai shiga cikin wani cikin tanti ko? Sai ya je ya sa wannan kyallen ko?
Haka ne.
Saboda ke kun san bayan an shahadantar da Imam sun sace komai nashi.
Mutanen nan har sata su
komi na jikinsa.
Da irin zobuna ne da su duk wani abu na amfani sai da suka sace a hannun, a jikin wa? A jikin Imam. Har kayansa na jiki suka riga ɗauke masa. Da sauran shahidai ɗin na Karbala da aka kama su duk suka sassace musu. To bayan sun zo za su tafi bayan zawali, kun san me zawali? Bayan azahar ko?
Lokacin sallan azahar kenan.
Yawwa. To bayan an gama wannan sai aka ce to za a tafi da wannan, za a tafi da Ahlul Bait. Suwa kenan? Su Sayyida Zainab, su Umma Kulsum, da su Rubaba, da su ga sunan da yawa da an tattara su. Kun san matan nan sun kai su nawa? An ce sun kai su wajen 20 da wani abu.
Ya Yasir.
Na'am.
To ina za a tafi da su?
So ake a tafi da su fadar sarki, sarkin Kufa. Wane ne ma sarkin Kufa? Kun tuna shi? Ubaidullahi ko?
Ibn Ziyad, Ibn Ziyad.
Tun ga wane ne ya jagoranci wannan abun? Shine Umar bin wa?
Umar bin Sa'ad, la'anannan
Yawwa, Allah ya la'ance shi. Ba shi da kunya, ba shi da tausayi. Bayan ya kashe musu duk yan uwa kuma aka yi tattaro sai ya ce to za a tafi da su. Ina za a tafi da su? Shine za a tafi da su Kufa. To kafin a tafi, a me za a tafi Kufa? Daga Karbala zuwa Kufa ai akwai nisa. A kafa za a tafi, ga yunwa da suke ji, ga bakin ciki na kashe musu yan uwa, ga zuciya babu daɗi, gaba ɗaya ta yi sanyi. Idan yanzu sai da Zainab ga matan shahidai nan, ga ƙannanta nan, duk gaba ɗaya, ga kuma 'ya'yanta. Tun ga wane ne 'ya'yanta? Akwai me ɗan Imam Hussein da ya rage guda ɗaya, shine wane ne? Imam Ali Zainul Abidin. Gashi kuma an ce akwai ɗan ƙaramin yaro, ɗan Imam Ali Zainul Abidin, ɗan ƙarami wane ne? A'a, Imam Sajjad shine wa? Shine Imam Zainul Abidin ko? To akwai wani ɗan ƙaramin yaro, ɗan Imam Zainul Abidin ne. Yawwa, wane ne zai gaya? Kamar Zainab tana so ta faɗa, ba ta faɗa mana.
Imam Baqir.
Yawwa, Imam Baqir shine imami na nawa?
Biyar.
Yawwa, to shine wanda ya zamanto an ce yana ɗan ƙarami bai fi shekara 4 ko 3 ba, shi ma yana tare. To ga Imam Zainul Abidin ba shi da lafiya, ga Imam Baqir shi kuma me? Ɗan ƙarami.
Ɗan ƙarami yana
Wannan za su iya taimaka musu wajen kare su daga wani abu? Za su iya ba. Sai aka ce to duk ku je ku kamo su, ku ɗora su akan me? Akan raƙumaye, ko in ce taguwa. Kun san taguwa ai? Ta fi doki tsayi ko? Za ku ganta tana da tsayi, bayanta akwai ƙashi ko? To idan mutum Akwai tudu.
tudu.
Idan mutum zai hauta, ai akwai wani abu da ake shimfiɗawa doki in mutum zai hau ko? Wa ya san sunan shi?
Shimfiɗa, shimfiɗa, shimfiɗa.
Yawwa, ana ce masa shimfiɗa, amma da Hausa ana ce masa menene? Ana ce masa ko sirdi?
Sirdi?
Yawwa, sirdi. Ana ce masa sirdi. Yana ana sa masa menene? Don saboda me ake sawa? Saboda mutum Yawwa, ɗan ji ɗan taushi ko?
Saboda ya ji ɗan taushi.
Yanzu idan aka ce ka hau doki babu wannan siddin. In aka ce ka hau doki ko raƙumi ko jaki, in aka ce ku hau wannan abun babu wannan siddin, za ku ji daɗin zama?
Mutum zai ji ciwo Yasir, mutum zai ji ciwo.
Ai gaba ɗaya ba za ku ji ba, ƙashin nan zai ta sukan mutum ya ji duk gaba ɗaya sai ya ji mai ma ciwo.
Mutum ma zai iya jin ciwo.
Yawwa, to haka aka yi wa Ahlul Baiti. Ga su mata, ga gajiya, ga yunwa, ga shi zuciyar babu daɗi, an kashe musu yan uwa. Aka ce to duk ku kama su ku ɗora su. Akan me?
Babu siddin kuma ya Yasir.
Babu siddi. Kuma ka san gwandama doki yana da ɗan faɗi a sama ko? Amma shi ko raƙumi fa?
Da wannan tudun kuma ba siddi suka tura mutane.
Aka ce wai ku kama su ku hau. Sun zo za su kama su, sai da zai a nan ta fara musu haka. Ta ce duk ku dakata. Mu Ahlul Baiti ne, kuma mu mata ne, kuma mu bai kamata a ce wani namiji wanda ba muharramin mu ba ya zo ya ce zai kama mu ya mana me, ya taba jikin mu ya dora mu kan doki. To a nan wajen akwai darasi, masu kallo su ma za su gane. Menene darasin da za mu iya koya? Wani darasi za mu iya koya a wajen nan? Duk wani namijin da ba muharramin mu ba, me ake nufi da muharrami? Duk wanda ba za mu iya aurensa ba. Me ake nufi da wanda ba za mu iya aurensa ba? Kamar wa? Kamar ɗan uwanmu wanda aka haife mu gida ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, ko kuma uwanmu ɗaya, ko kuma ubanmu ɗaya. Irin wa'annan su ne wa'anda za su iya kama musu ɗora mu akan wa? Akan doki.
Akan
Ko kuma su ɗora mu akan me? Akan raƙumi ko taguwa. Amma wani ba irinsa ba, kamar wani irin wayancan la'anannin Allah wanda ba su haɗa dangi da su ba, kuma ya ce zai kama su ya ɗora su, ya kamata su yadda? Sai da Zainab ta ce ba za su yadda ba. To tana koya mana ne, duk inda ko ga wani namiji ya zo ya ce zai muku wani abu, ko hannunku zai kama, kar ku yadda. Ku ce kai ba muharramin mu bane ba, ku janye hannunku. Kada ku yadda ku ce a'a kai ba muharramin bane ba. Miji kawai shine wanda ya aka yadda, ko dan uwanka wanda kuke gida ɗaya. Amma wani daban kai ya muku menene, kai ya sake wannan. Take cewa ka yi sai da Zainab take yi wa su Umar bin Sa'ad, ta yi musu magana, ka yi wa mutanenka magana su kauce daga wajenmu, domin sun zo sun kewaye mu, suna so kuma su zo su kama mu su ɗora mu. Mu a junanmu za mu iya ɗora kanmu. Me ya faru? Sai da Zainab ta ɗauko ta kira Umma Kulsum. Kun san wace ai Umma Kulsum? Yar uwarta ko? Sai ta ringa kira mata ɗaya bayan ɗaya. Wance, suna kiransu da sunaye. Wance zo, sai su kama ta sai su ɗora ta. Wance ke ma zo. In na ce wance ina nufin kamar su ce Fatima, su ce Umma Kulsum, da irinsu dai suna ta ambata sunansu. In ta kira sunan mace ɗaya sai a ɗauke ta sai a ɗora ta. To sai da aka gama ɗora kowa, wace ce ta rage? Sai da Zainab kaɗai ta rage. Ta kalli dama, ta kalli hagu, sai Imam Zainal Abidin ne ke cewa ya gwaggona, yanzu wane ne zai ɗora ki? Sai ta yi shiru, sai ta tuna wani abu. Kusan me ta tuna? Sanda za a taho Karbala, akwai wani abu da ya faru. Ta tuna da wane ne? Abul Fadl Abbas. Shi ne ya kama ta, ya ɗauke ta, ya ɗora ta akan me? Akan abin da ta hau ta taho. To yau kuma ga Abul Fadl Abbas bayana. Abul Fadl Abbas ya yi shahada, Abul Fadl Abbas ya tafi, ba ta da wanda zai ɗora ta. To ya aka yi aka ɗora ta? Ga kuma lokaci ya mana. Yan uwa masu kallon mu, a nan muka kawo shirin mu namu na yau. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora mu gani ya sai da Zainab ta bar Karbala lokacin da ta tafi Kufa. Me ya faru? Ya aka yi ta yi ban kwana da Imam Husaini, gashi a kwanci babu kai, jikinsa da an daddara. Insha Allah ku kasance a cikin tare da mu a shiri na gaba. Muna yi muku fatan alkhairi. Allah ya girmama ladanmu, Allah ya ƙara mana ƙaunar Imam Husaini da Ahlul Baiti baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.